Amma babu wani abu yanzu da yake zama da kansa mai ƙayyadajjen farashi. Ba ga man fetur ba, ba ga shinkafar ba, ba ga sukarin ba. Duk wani abu da ka sani tashi yake. To ta kuɗin 'yan ƙasa zai zauna a hannunsu?
Cikakken suna?
Zayat Abdullahi Sulaiman.
Kana so ka ce akwai wasu abubuwa da al'ummar ƙasa suke buƙata da ba su wuce guda huɗu ba, idan an musu to babu wani kuka na shugabanci ko shugabanci bai musu adalci ba ko wani abu makamancin haka. Shin waɗannan abubuwa ne waɗannan abubuwan da kake so ka shaida ma duniya da shugabanni idan sun samar a Najeriya za a samu ci gaba?
To, bismillahir rahmanir rahim, wa salatu wa salam ala rasulillah. Kamar yadda muka sani, Najeriya tana cikin wani yanayi, tana cikin wani hali. Ba ma Najeriya ba, duk wata ƙasa in dai ana so a sama wa 'yan ƙasa ci gaba, abubuwa guda biyar ake buƙata. Duk ƙasar da bata sama wa ƙasarta ko 'yan ƙasarta wa'annan abubuwa guda biyar ba, to duk abin da za su samu zai tafi ne a wa'annan abubuwa biyar. Amma idan ƙasa ta tara ko ta ƙara musu, ta samar da wa'annan abubuwa guda biyar, to za a samu ci gaba da arziki, sannan 'yan ƙasa za su zama suna da arziki. Na farko shine ingantaccen ilimi. Ƙasa ta samar da ingantaccen ilimi a farashi mai sauƙi da 'yan ƙasa za su iya yin karatu. Wanda kaga a yanzu mu a ƙasa ba mu da wannan. Domin yanzu karatu yana nema ya gagari mai ɗan talaka. Domin idan har baka da kuɗi, to fa ba za ka iya karatu ko da a na gwamnati ba ne ba. Na biyu shine wato lafiya. Sannan kaga idan ƙasa bata samar da wancan ilimin ba, to kai dole duk kuɗin da ka samu ka je ka kashe shi a wannan. Ka je ka nemi ilimi don ka samu rayuwa mai kyau, don kuma ka zamo ka wato gobanka ta yi kyau. Na biyu shine lafiya. Idan ya zama na asibitoci babu wadatattun likitoci da magunguna da za a iya duba majinyata da kuma za a iya taimakawa su kansu wato marasa lafiya, to kaga dole mutum ya fara tunani yadda zai sama wa kansa lafiya. Kaga idan ƙasa ta samar maka da irin wannan ingantaccen asibiti ko dukkan asibitittuka suka zama ingantattu, magunguna a wadace, babu fargabar haihuwa, babu fargaba a je asibiti a ce an yi yawa babu gado. To kaga in aka samu wannan, dole 'yan ƙasa su nemi mafitar da za su samu akan abin da ya shafi wato private sector kenan. A tafi asibiti na kuɗi, ka je ka biya kuɗi, wanda in za ka biya ₦100 a wancan na gwamnati, to fa ana wato na kuɗi wato sai dai ka biya ₦1000. Kaga a madadin kai saving ka tara wannan 900 ya zamo ka yi wani amfani da ita, kaga baka da wannan. Na uku shine wato samar da tsaro. Shakka babu in ƙasa ta samar da tsaro, 'yan ƙasa ba za su kashe kuɗi ba wajen sama wa kansu tsaro. Misali yanzu duk unguwanni da ka sani an yi creating ɗin wato 'yan vigilant. Wannan 'yan vigilant ɗin in kana so su yi maka aiki mai kyau dole ka biya su. Saboda na farko su ma fa mutane ne, kuma suna da iyalai, kuma za su ciyar da su. Idan suka ce iya wannan aikin za su yi na sa kai, to kaga ba za ka iya ɗaukan nauyinsu ba. Ko kuma misali a ce wanda suke 'yan banga masu ba da kariya. A cikin unguwanni da yawa za ga ana iya samun wannan wato masu taimakawa wajen samar da tsaro. Kaga in ka ɗau wannan, sannan haka misali idan gidanka ne sai ka ɗauko mai gadi wanda za ka sanya shi ya zamo kana biyansa. Kaga a madadin a ce gwamnati ta samar da tsaro, ta ba wa tsaro cikakken wato kulawa, kuma ta ba su sun yi aikinsu. Kaga ba buƙatar ka je ka nemo ko ɗan sanda ko ka sai kare, ko kuma ka ce misali ka ɗauki wasu 'yan vigilant, unguwa ta yi creating wasu wanda za su bata gudunmawa wajen tsaro, za su taimake ta, ta biya su. Kaga ba za a yi wannan ba. Abu na huɗu shine samar da ƙayyadajjen farashi a ƙasa. Samar da ƙayyadajjen farashi, idan har ƙasa ba ta iya samar da ƙayyadajjen farashi ba, to ba wani abin da zai taru a hannun 'yan ƙasa, ba wani abu da za su iya mallaka na arziki. Yau ka je shago, sukari ya zama kaza, shinkafa ta zama kaza, ba ka da ma tabbacin farashi. Kullum a fargaba kake. Idan ka je kana tunanin ka sai abu ₦10 yau, to fa gobe in ka je za ka iya samun sa a ₦15,000. Saboda ƙasa ba ta samar da tsayayye ba. Kuma yadda ƙasa ya kamata ta yi ta nema da mafita a kai, duk da ba mu zo nan ba, ta zauna da 'yan kasuwa ta ji meye matsalolinsu, ta ina wannan tashe-tashen yake yiwuwa, ta sama wa 'yan ƙasa ƙayyadajjen tsayayyen farashi. Wannan aka samu tsayayyen farashi, to.
To za a samu sauƙi a rayuwa. Abu zai zama wato kuɗinsa sananne ne kuma a taƙaice yake. Amma babu wani abu yanzu da yake zama da kansa mai ƙayyadajjen farashi. Ba ga man fetur ba, ba ga shinkafar ba, ba ga sukarin ba. Duk wani abu da ka sani tashi yake. To ta kuɗin 'yan ƙasa zai zauna a hannunsu? Wannan abu na ƙarshe, na biyar kenan, shine zai sa ƙasa ta zama mai arziki, ta ɗaga, ta zamo tana iya zamowa ta ci gashin kanta, ta zamo ta samar da ci gaba ga 'yan ƙasa, ga ita kanta ƙasar, hatta maƙwabtanta ma. Wannan abu ba wani abu ba ne ba face samun tabbaci na tsayawar lantarki da kuma ingantaccen ruwan sha ko kuma ruwa. To kaga waɗannan abubuwan, idan aka samu tsayawar lantarki a ƙasa, kaga za a samu baƙi da za su zo, za su yi buɗe masana'antu. Bayan wannan kuma hatta su 'yan ƙasa za ga masu sana'o'i kala-kala, wanda yanzu abubuwa da ake yi na basira da fasaha suna da yawa, amma suna buƙata a samu tsayawar wutar lantarki, wanda duka za a iya duk wani abu da wata ƙasa take yi, Najeriya za ta iya yin su. Amma waɗannan abubuwa guda biyar da muka lissafa, matuƙar ƙasa ba ta samar wa da 'yan ƙasa su ba, to babu wani abu. A wancan lokacin mun bawa wato mai girma gwamna, shugaban ƙasa Buhari shawarar da ya samar da wannan, har ya tafi bai yi ba. Mun tura masa saƙo na bidiyo. To muna fatan shi wannan na yanzu ya gani kuma ya kalla, ya gani da idon basira, ya kuma kalla da buɗaɗɗiyar zuciya domin a taimaki ƙasa, domin ƙasa tana cikin wani yanayi. Ba wata ƙasa da tafi Najeriya. Duk ƙasar da ka sani a duniya, babu ƙasar da tafi ƙasarka, domin nan ce ƙasarka, nan ce mahaifarka. To in ba a samu waɗannan abubuwan ba, dole rayuwar ta zamo tana ƙunci, tana wahala. Ga arziki, amma mu ba mu san inda arzikin yake ba. Ga wadata, amma mu ba mu san wadatar ba. Ƙasa ce da ake cewa ma gaba ɗaya Afirka ba inda ya fi ta arziki, amma ɗan ƙasa ba zai ce ma ga arzikinta ba, saboda me? Wasu tsirari sun tattare wannan arziki na ƙasa. To in dai muna kiran shugabanni, muna musu nasiha da su ji tsoron Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaita a Adabul Mufrad, kuma ya kashi a littafinsa wato Sahihi, da kuma Imam Muslim da Baihaqi a cikin Sunan Kubra, cewa dukkan ku shugabanni ababen tambaya ne abin da aka ba ku kiwo. Hatta su ma wanda ake kiwata su za a tambaye su. Amma shugaba shine yake da cikakken iko da dama wajen kawo ƙasarsa ci gaba da zaman lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa. Wannan shine abin da muke ganin in an tafi, ba ma Najeriya ba, duk wata ƙasa idan ta ɗau wannan tsarin, to za a samu ci gaba.
Muna godiya, Manzo.
Salamu alaikum.